Su kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, saninmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mahangar Matasa, shirin da ke tattaunawa game da muhimman al'amuran da suka shafi al'umma na yau da kullum domin samun kyakkyawan yanayi da kuma kyakkyawan ci gaba da sauyi a cikin al'umma. Kada ku manta, shirin Mahangar Matasa yana zuwa muku kai tsaye daga tashar Africa TV 3, inda ake haska muku shi a kafafen sada zumunta, kama daga shafinmu na Facebook, Instagram, Telegram da kuma YouTube. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyar wannan shiri domin ku amfana kuma ku dinga wato karuwa da abubuwan da ake tattaunawa masu muhimmanci. Shirinmu na yau insha Allahu ta'ala zai tattauna tare da wasu manya-manyan matasa kuma fitattu, wanda a ɓangare na na dama ina tare da Malam Abubakar Musa Khalid, a ɗayan ɓangaren nawa kuma ina tare da Malam Bashir Hassan Bashir. A manya-manyan baƙi, ina muku barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Masha Allah. Alaikum salam. A shirinmu na yau, Malam Abubakar Musa Khalid zai mai da hankali ne akan abin da yake da alaƙa da maudu'in da kullum za mu iya cewa yana kai kawo a cikin al'ummarmu, wato batun 'yancin mata. A wannan maudu'i watakila za mu iya cewa yana da muhimmancin da ya kamata a ce ana tauna shi kullum domin a samu kyakkyawar mafita, sannan kuma matanmu ma su wayi me ake nufi da 'yancin nan ga 'ya mace. A wata shimfiɗa Malam Abubakar zai mana kafin mu tsunduma cikin shirin?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. A taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu iya cewa idan aka ce haƙƙin mata, to maudu'i ne lahu janahan, yana da fuka-fukai guda biyu. Shin ana maganar a yi bayani ne akan haƙƙin mata a musulunce ko kuma haƙƙin mata a modern world, yadda muke rayuwa yau a duniya, istilahi, technique ɗin da ake amfani da shi a duniyance a yau? Yawwa. To shi yasa ba da amsa kai tsaye yana da buƙatar ka tsaya ka tambaya wanne ake nufi. Ko shakka babu, tunda mu musulmi ne, za mu ce za mu yi magana ne a haƙƙin mata a musulunce, ba a yadda wani ya kawo shi ba, ko da tsari ne yana ganin shi mai kyau ne. To amma tunda dai shi laisa ilahan ma'budan, ba zai yiwu a ce ya kawo abin da yake da kyau 100% ba. Abin da Allah ya kawo shi ne za mu same shi 100% cif da cif mai kyau ne. Don haka a musulunce in aka ce haƙƙin mata ko hurriyatul mar'a, 'yancin mace, ana nufin wasu abubuwa na rayuwa da na addini da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa mace 'yancin aikatawa ko 'yancin bari ba tare da an tirsasa ta akan wannan abun ba. Wannan shine abin da ake cewa 'yancin mata, sai dai abin da za a ba ta shawara a kai, amma tana da 'yancin yi saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara mata ta yi, ya yarje mata ta yi. To wannan su ne abin da ake cewa huququl mar'a, wanda a turanci ake kiransu da women rights. To wannan shine abin da ake cewa haƙƙin 'ya mace a musulunce kenan.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu ƙara dawowa gare ka, bari mu koma ga shi Malam Bashir Hassan Bashir. Shimfiɗar Malam Abubakar Musa Khalid ya taɓo mana kusan manufa ta 'yancin mace a musulunce, inda kuma za mu iya cewa wannan bayani nashi kamar dunƙulallen bayani ne da yake da ma'anoni masu yawa, wanda idan za a buɗe shi watakila ya fi ƙarfin a tattauna shi a halaka ko kuma a zama ɗaya. Shin Malam Abubakar, Malam Bashir Hassan, ya yanayin yadda su mutanen yamma suke kallon ita mace, baya da mun ji bayani akan ɓangaren mace a musulunci, shin ya kuma su waɗannan mutane na yamma suke kallon ita 'ya mace a mahangarsu?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, yana da kyau kamar yadda Malam Abubakar ya bayani akan haƙƙin mace a musulunci. To, mace ba za ta san cewa musulunci ya ba ta haƙƙi ba sai ta san yaya take kafin zuwan musulunci ɗin, kuma yaya ta tsinci kanta lokacin da musulunci, bayan zuwan musulunci, kuma yaya take yanzu a gun Turawan yamma.
Na'am, wato kamar tana buƙatar waiwaye na matakai uku kenan.
Yawwa, matakai guda uku. Mace kafin zuwan musulunci za ka ga tana cikin zaluncin maza.
Ma'ana dukkanin hadara da ta gabata, muka ɗauki na farko jahiliya ta Larabawa, mace tana cikin zalunci.
Na'am. Mm.
Hakanan hadara da ta gabata, alƙadima da ta gabata, irin ƙasashe da suka wanzu a wancan lokacin, su Rome, su Paris da sauransu, ɓangaren Indiya, Faransa da sauransu, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga mace tana cikin baƙin zalunci.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Kamar misali, idan mun ɗauki na farko a ɓangaren Larabawa, mace kamar abu ce da za a siyar da ita.
Mm. Na'am. Mm.
Mace ana gadatta amma ba ta gado.
Mm.
Sannan mace ana mallakarta, ba ta mallaka.
Mm.
Haka take a wajen Larabawa, ba sa ba ta gado.
Na'am.
Sannan mace suna binne ta da ranta, kuma sannan mace suna kashe ta.
Mm.
Hasali ma idan ka kashe mace babu kisasi a kanka, ba zancen ka ba da diyya.
Mm. Ma'ana babu, na'am.
Kuma sannan miji yana da haƙƙin tasarrufi a cikin dukiyar ita macen ba tare da izinin ta ba. To haka nan idan ka ɗauki mace a ɓangaren, mun ce kamar a ɓangaren Turawa, kamar wanda suke bin addinin Kiristanci, kamar Faransa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 15, akwai wani taro da suka yi a wannan lokacin, shekara ta 571.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
A nan ne suka ba wa mace haƙƙi wanda suke ganin cewa haƙƙi ne suka bata. Shi ma haƙƙin sai da aka kai ruwa rana kafin aka yi jayayya kafin a bata wannan haƙƙin, suka yadda akan cewa mace ɗan adam ce.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Da duk abin da ake yi ba a yadda ma shin ana tantaman mace ɗan adam ce ko ba ɗan adam ba ce ba.
Na'am.
Sannan kuma tana da rai kamar yadda ɗan adam yake, idan an mutu za ta tashi a can, shin in tana da 'yancin a laƙana mata addini? Shin idan ta yi ibada, ibadar ta ta karɓu?
Mm.
Shin za ta shiga aljanna ko kuma idan an bar duniya ita shi kenan?
Mm. Na'am.
Shine daga ƙarshe bayan tattaunawa da suka yi mai tsawo suka fitar da cewa eh, sun yadda ya mace mutum ce, amma an halicce ta domin ta hidimtawa ɗa namiji kawai.
Mm. Na'am. Mm. To, wato abin kenan za a iya cewa su a gurinsu kusan kamar yadda abin yake har yanzu, haka abin yake a baya.
To ka Kaga ba ta da wata ƙima. Eh, haka yake a baya, haka yake a baya.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Bari mu dawo zuwa ga Malam Abubakar Musa Khalid. Bayanin da kusan Malam ya ƙara fito mana da, wato Malam Bashir ya ƙara fito mana da bayanin ƙarara game da dai maganar da muke akan wato yanayin mace da kuma inda ta tsinci kanta a wasu zamaninnika, musamman dai kafin zuwan musulunci. Yanzu kusan za ka ga ana da'awar 'yancin mace, 'yancin mace. Galibi Turawa da mutanen yamma da masu biye musu wato tsarinsu suna ikirari har yanzu kan cewa macen nan dai ba ta da 'yanci. Tana buƙatar a bar ta tayi kaza, a bar ta tayi kaza, a bar ta tayi kaza. Menene abin da suke buƙata takamaimai game da wato 'yancin 'ya mace, ko me suke nufi da haka?
Abin da yake faruwa shine kowane al'umma in suka ɗebo abu, galibi suna ɗaukowa ne based on yadda zamanin jama'a su suke rayuwa a cikin societies ɗinsu, sai su fara ɗauko wata da'awa a cikin societies ɗin. To idan wata da'awa ta karɓu a wani gari, bai zama lalle ta karɓu a wani gari ba. Da'awar da in ta karɓu a nan garin za ta dace da can garin, ta dace da can garin ko ina a duniya, ita ce kawai da'awa ta musulunci ta Allah Maɗaukakin Sarki. To su Turawa a wajejen ƙarni na 18, 18th century kenan, sun samu kansu a wani yanayi na baƙin zalunci ga mata.
Na'am.
Ta yadda za ga har makaranta mace ba ta da ikon ta je makaranta successfully, ta je ta yi karatu, ba ta da ikon kaza, ba ta da ikon harkokin kasuwanci, ba ta da komai, an hana ta. To a wannan lokacin ne wasu daga cikinsu suka fara ƙoƙarin yadda za su kawo canji.
Mm.
Ba na mantawa a tarihance akwai wata mata wadda ake cewa Mary Wollstonecraft. Ita ce a wannan lokacin mutuniyar Ingila ce, 'yan London ce. To ita ce wadda suke ganin ma ita ce founder ta feminism, wacce ta ƙirƙiri ma aƙidar feminism, domin ita ce wadda ta fara tashi a Ingila a lokacin ta rubuta wani littafinta.
Na'am.
Lokacin kuma littafin kamar ya samu karɓa sosai, mutane suka fara karɓarsa, sai aka ɗan fara canja yanayi, suna ja ana ja, suna ja ana ja.
Na'am. Mm. Mm.
To amma babban matsalar shine ita wannan da'awar da take na a bawa mata 'yanci kaza da kaza da kaza, da kuma aka ci gaba da karɓarta a ƙasashen Turawa, aka ci gaba da suka fi da ci gaba da canjawa lokaci bayan lokaci.
Mm.
Ba wai irin haƙƙoƙin da musulunci ya ba wa mata take so a ba su ba.
To.
Akwai wuce gona da iri. Akwai haƙƙoƙin da Musulunci ya yi wa mace ƙaidi a kansu, bai ce wannan naku ba ne. Wataƙila ya ba wa maza, wataƙila bai ba wa ma mazan ba. Wani abun kuma iya maza aka ba wa, ba a ba wa mata ba. Wani abun mata aka ba wa, ba a ba wa maza ba. To amma ita sai ta cakuɗa gaba ɗaya. Saboda tana buƙata a ba da social rights, economic rights, waye waye, komai da komai. Yadda mace za ta buga kasuwanci haka namiji zai buga kasuwanci. Mun yadda Musulunci bai hana Musulunci.
Wataƙila ko daga nan aka samu wannan karin magana da suke cewa "What a man can do, a woman can do even better."
Duk wannan shine mafarin wannan abu. Musulunci duk ba wai ya hana mace ne ta je ta yi kasuwanci da sauransu ba. Amma yadda suka ce a yi equalizing, wai su zanto equal a kowane abu. To daga nan an fara ɗauke mace daga asalin haƙƙinta da Musulunci, aikinta da Musulunci ya ɗora mata. Musulunci ya raba tsarin ɗan adam cewa me akwai waɗanda suke da kula da internal affairs da kuma waɗanda suke kula da external affairs.
Ma'ana aikin ciki da waje kenan.
Waɗanda ciki da waje.
Na'am.
To ba zai yiwu mutum ya haɗa biyu ya ce shi yake kula da abu internal da external kuma komai intact 100% ba. Namiji yakan fita ya je ya sha wahala ya nema, mace kuma ta tsare mai gida. Lokacin da ya dawo ita kuma me ta tsare masa gida, shi kuma me ya tsare mata waje. Duk da dai ba a kasa biyan ba wa juna shawara ko waye da yanayin lokuta.
To Allah ya saka da alkhairi. Za mu dawo gare ka insha Allah domin jin wani ƙarin bayanin game da ita wannan gaba muhimmiya da ka ɗauko. A gurguje Malam Bashir Hassan Bashir, yanzu batun 'yancin mata da ake ta yi da mukan je shi a wasu ƙasashe ne na tsallake ko na ƙetare kamar yadda ake faɗa. To yanzu mu ma kusan wannan da'awa ta yaɗu a yankunanmu kuma ana magana a kai. A kullum ana kira mu ba mata 'yanci, a ba mata 'yanci. Shin mazan suna tauye wa mata 'yanci ne ko kuma a'a kawai dai su ma so ake su fito a yi gwagwarmaya da su kamar yadda matan suke a wato ƙasashen yamma da ƙasashen Turai?
Na'am. Kafin na ba da amsa a maganarka, maganar da ka a gurguje, maganar da tambayar da kai wa malam, akwai manufar kamar yadda ka tambaye shi akan manufar su Turawan yamma.
Na'am, a gurguje duba da lokaci. Eh.
Manufar su shine su sa mace ta yi fito na fito da dokokin at-ta'limul Islami, ta yi fito na fito da dokokin musulunci.
Na'am. Musulunci. Na'am.
Ya mace ba wata shari'a da aka taɓa yi, shari'a ta sama ce ko kuma wani dokoki na ƙasa ne da aka yi wanda ba wata shari'a da ta ba wa ya mace cikakken haƙƙinta kamar yadda musulunci ya bata a kowanne ɓangare.
Na'am.
Kamar yadda na gaya maka ɗazu, a duniya kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ɗauke ta ma zancen cewa mutum ba ce.
To shin mu yanzu duba da dukkanin wayannan haƙƙoƙi na musulunci da aka ba da, shin mu a nan tauye su ake ne suke buƙatar 'yancin ko kuma a'a akwai abin da ya sa suke buƙata?
Eh, na abu ne guda biyu kamar yadda ka faɗa, akwai kwaikwayo da su Turawa ɗin, abu na farko kenan.
Kwaikwayo ne da mutanen Turai? Na'am. Na'am.
Sannan kuma abu na biyu akwai ƙarancin ilimi na addini, wayewa ta addini ga su samari ko na ce su maza.
Na'am. Ok, da mazan da matan kenan.
Yawwa, ana samun ƙarancin wannan abun, bai san haƙƙin mace a kansa ba, bai san haƙƙoƙinta ba, ita ma kuma bata san haƙƙoƙinta da take kan mijinta ba.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
To wannan ana samun wannan matsala.
To Allah ya kyauta. Allah kuma ya samu dace. Masu kallon mu da sauraron mu, mun ɗauko muhimman bayanai akan wato abin da ke da alaƙa da 'yancin 'ya mace, amma kuma lokaci ya riga ya mana halin nasa. Duba da shirin namu takaitacce ne. Muna fatan za ku ba da wato taku gudunmawar ta hanyar rubuta ra'ayoyinku a comment section kamar yadda kuke gani a yanzu, domin mu ji naku ra'ayoyin game da wannan maudu'i da muka tattauna. A madadin waɗannan manya-manyan baƙi da muka kasance tare da su, wato Malam Abubakar Musa Khalid da kuma Malam Bashir Hassan Bashir, da kuma ni da na gabatar nake cewa da ku assalamu alaikum.